Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Alwasaya Alkur'aniya, wanda muke gabatar da nasihohi ko in ce wasiyoyi da suke cikin Alkur'ani mai girma. Muna cikin wasiyoyi da Lukman yake wa ɗansa. Wasiyar mu ta yau ita ce wasiyar da Lukman ya wa ɗan shi gami da wata ibada mafi girma a addinin Musulunci bayan kalmar tauhidi, ita ce sallah. Lukman ya ce: ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha anil munkar wasbir ala ma asabak inna zalika min azmi al umur. Ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis salata, ka tsayar da sallah, wa amur bil ma'rufi, ka yi umarni da kyakkyawa, wanha anil munkar, ka yi hani gami da mummuna, wasbir ala ma asabak, ka yi haƙuri da abin da zai same ka, inna zalika, lalle wannan abubuwa da aka ambata, da min azmil umuri, yana daga cikin abubuwa masu mahimmanci da Allah ta'ala ya umarce ka. Wasu malamai suka ce la min azmil umuri yana daga cikin abin da Allah ya wajabta ma, babu zaɓi sai ka aikata su. Musamman ita sallah da ita za mu fara, yan uwa masu daraja. Nan Lukman yana bayani ga ɗan shi cewa ya tsayar da sallah. Sallah ibada ce saboda girmanta sai da aka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga nan duniya aka wuce saman bakwai da shi, tukun aka farlanta mishi wa'annan salloli guda biyar da muke. Sannan ita ce farkon ibada da za a tambayi mutum a gobe kiyama cewa wani aiki ya yi a matsayin shi na musulmi. In sallah ta yi kyau, to sauran ibadu sun yi kyau. In sallah ba ta yi kyau ba, to sauran ibadu babu su. Mahimmancin sallah ya kai hatta da yaron da bai balaga ba, addini ya ce a umarce shi, kai har ma a bige shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: muru auladakum bis salati li sab'in, ku umarci yaranku da yin sallah lokacin da suke yan shekaru 7, wadribuhum alaiha li ashirin, idan suka kai shekara 10 ba sa sallah, annabi ya ce ku bige su. Wannan bugo ne irin bugon da uba ko ɗaya ko uwa take wa ɗanta, bugo ne na so, bugo ne na ƙauna, domin ana ƙoƙarin tirsasa shi ne ya yi abin da duniyar shi za ta yi kyau, lahirar shi ta yi kyau, bi ma'ana ya tsira a gobe kiyama. Kuskure ne babba, za ka iya isko wasu iyaye su suna yin sallah amma ba su damu 'ya'yansu su yi sallah ba, wanda ko shakka babu wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ana gane wani musulmi ne ta hanyar sallah. Duk wanda baya sallah ba musulmi ba ne. Har annabi yake cewa: al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Alƙawalin da yake tsakaninmu da sauran mutane waɗanda suka ce sun musulunta, as-sala shine sallah. Faman tarakaha, duk wanda ya bar sallah, faqad kafar, tabbat ya kafirta. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yan uwa masu daraja, sallan nan ita ce wata ibada mai girman gaske wanda babu magana sassabci a kanta. Hatta da Annabi Isa alaihi salam, lokacin da ya zo duniya, mutane suna ƙoƙarin danganta shi da Allah, su ce ɗan Allah ne shi. Aka tambayi Maryam: anna laki haza, wannan kuma daga ina? Suke magana gami da Maryam: ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba karo bace, ya aka haka, wannan kuma dan waye? Fa asharat ilaihi, ta yi musu ishara game da shi. Kalu suka ce: kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yi magana da wanda yake cikin zanen goyo, yana yaro dan ƙarami, ki ce mu magana da shi, in za ki ba mu amsa ki ba mu. Qala, sai Annabi Isa ya ce: inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, tauhidi kenan. Atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Sai ce wa ausani bis salah, Allah ya mini wasiya da yin sallah, wa zakka, ya mini wasiya da ba da zakka, ma dumtu hayya, muddin dai ina raye, wa barran bi walidati, kuma ni mai biyayya ne ga mahaifiyata, domin mahaifiyar kaɗai gare shi, bai ce wa barran bi walidayya ba, sai ce wa barran bi walidati. Mahallu shahid shine wa ausani bis salah, Allah ya mini wasici da yin sallah. Yan uwa masu daraja, sallah ita ce mafi girman ibada a cikin Musulunci bayan kalmar shahada ko mu ce tauhidi. Duk musulmin da baya sallah, to ko abinci bai halatta a ci tare da shi ba. Wanda baya sallah, ko da ya ce shi musulmi ne, bai halatta a aura mishi diya ba. Wanda baya sallah, duk musuluncin shi, idan aka zo ana magana neman mutanen kirki, to baya cikin su. Domin duk wanda zai warware alƙawalin da yake tsakankanin shi da Ubangiji shine na sallah, farko abin da za a bincika. Shi yasa in mutum ya rasu a matsayin shi na musulmi, Kuma aka yi rishin sa aka gano baya sallah, to shi kin ma bai halatta a mai ita, domin da tana da mahimmanci a wurin shi da yayi ta tun yana rayu. Ba a yi wa wanda baya sallah sallah. Wannan ita ce ka'ida. Duk yan uwan shi musulmi ne, duk yan uwan shi suna sallah ƙwarai, dukkanin yan uwan shi, a ce ma duk limaman garin yayin shi ne da kannun shi da waye nashi, baya sallah, ba a yi mai ita. Wannan ita ce ka'ida addini. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Alƙawarin da ke tsakankaninmu da sauran mutane shine sallah. In dai ka ce ka musulunta, to aga kana sallah. Ya zo a cikin wani asar, wasu wani mutum ya zo ya ce ma ma'aiki, ina so zan musulunta amma ba zan yi aikin haji ba. Annabi ya ce ka musulunta, domin Annabi ya sani ba hajjin farilla ba, nafila ma in dai musulunta zai je yi. Ba zan bayar da zakka ba. Annabi ya ce zo dai ka shiga musulunci, dan ba zakka ba har kyauta da sadaka sai yayi. Ya ce ya maki Allah, ban zan yi azumi ba. Annabi ya ce ka musulunta dai. Da ƙarshe ce ni zan musulunta amma ba zan yi sallah ba. Annabi ya ce a la khaira fi dinin la salata fi. Babu alheri a cikin addini da babu sallah. Ko mace ce suke zaune da miji baya sallah, a bi hanyoyin da za a yi mai nasiha ya dawo yi. In ya kiya, a raba auren. Wannan shine kawai. A to in wa zai aure ta in bayan sun rabu dan baya sallah, a ce a raba aure kaza da kaza? Sai mu tambaye ku, idan mijin ya mutu, wa zai aure ta? Kuma duk wanda ya tsoraci Allah, Allah zai samu mafita. Ba daga ya an ga ya daina sallah ko yana wasa da ita za a raba ba. Ba duk abin da ya lalace ake rabuwa da shi ba, wani abin gyara shi ake. In aka mai nasiha ya dawo yana yi, duk waɗanda suka mai nasiha ko suka ja kunnen shi ko wani abu ya dawo yana yi, in ya samu lada, su ma suna da kamashin lada. Addalu alal khairi ka fa'ilihi, wanda yake nuna mutane alheri kamar wanda ya aikata ne. Amma baya sallah, to ba magana a zauna tare da shi. Wannan ita ce ka'ida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mahimmancin sallah, farkon abin da ya fara yi, farkon abin da ya fara assasawa da ya je Madina bayan hijira shine masallaci. Sai dai sallah da ake magana, yan uwa masu daraja, ita sallar nan da ake so musulmi yayi, ita kira da suna, ya ce ya bunayya aqimi salah, ka tsayar da sallah. Iqamatu salah tana da sharuɗa kamar haka. Na farko, yin sallah dan Allah ba dan mutane ba. Na farko, koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar nan, domin Annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yi. Ba mutum ya sallah yanda ya ga dama ba. Wallahi akwai wanda sallar shi ba abin da za ta kara shi in banda nisa da Allah. Akwai wanda ya yi sallah Annabi ya ce bai yi ba, ba ta karbu ba, bai yi ba ma Annabi ya ce. Wani ne ya zo ya rinka bubbuga irin sallah da wasu ke a ranakun kasuwa, ya bubbuga fufufufu ya kare, ya zo ya sallama ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa. Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka je kai sallah domin baka yi sallah ba. Ya sake dawowa irin ta yi, daga ƙarshe ya ce wallazi ba bil haqqi nabiyyan la usinu ghayraha, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya a matsayin annabin Allah, ban yi wata sallah ba sai wannan. Allimni, sanar da ni ya ma'aikin Allah. Annabi ya koya mai sallah ya ake yin ta a nitse, ya ake yin sallah a nitse. Babban abu da ake buƙata a cikin sallah nutsuwa, yan uwa. Shi yasa Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sahabbai sun gwada mana ya Annabi yake sallah, ba irin yadda mutum yake rinka bubbub ya buga ya dago. Zaka ga kusan kowane motsi akwai abin da ake karantawa. To kenan lokacin da kake wannan karantawa zaka nutsu. In a tsaye kake zaka yi Fatiha sannan kai sura. Idan kai ruku'i akwai tasbihi da zaka yi. In ka dago sami Allahu liman hamidahu akwai abin da zaka karanta. Saboda mi? Domin a nuna ma ana buƙatar a yi sallah cikin nutsuwa. In ka je sujada akwai abin da zaka karanta. Sannan sallar nan, yan uwa, darajarta da falalata, sallah tana kankarewa mutum zunubi. Allah ta'ala ya ce wa aqimi salata tarafay nahari wa zulfan min al-layl, sai ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Sallah cikin dare, farkon yini da kuma ƙarshen shi da kuma wani ɓangare cikin dare, zaka bayan Allah na gari Allah yana yabon su da yin sallah. Bayan sun yi farilla ma nafila suke. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, barcin su a cikin dare dan kaɗan ne. Annabi Zakariya da yake neman aihuwa, in matsala ta kai matsala, ɗauki cikin dare, musamman ƙarshen dare, ta shiga yawa Allah da kowane yare ka iya. Da ya roki Allah, Allah ya bashi zuriya ta gari. Da aka zo bashi amsa, Allah ya ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi. Mala'iku suka kira shi. Wasu malamai suka ce al mala'ikatu ana nufin shugaban mala'iku shine mala'ika Jibril. Ya isko shi yusalli fil mihrabi, yana sallah fil mihrab, a wurin bautar shi. Ana so a cikin gida ka ware wani wuri da zaka yi qiyamul lailin ka, ba a wasa a wurin, ba a komi. Dardumaka, tafin ka yana shimfiɗe a wurin da abin da kake karatunka na Qur'ani. Wannan wuri ne wanda ke tsarkakakke, kai ɗaukan shi a matsayin mihrab, wurin da kake sallah. A matsayin ki na mace, tunda zuwa masallaci bai zama dole a wurin ki ba, ki ware wuri da kike yin ibada a cikin gida.
Duk inda kike yin sallah a ciki, wani lokaci ki yi a waje, wani lokaci ki yi a baranda, wani lokaci ki yi a ƙuryar ɗaki. In kika yi a ƙuryar ɗaki ya fi lada, amma kina caccanzawa domin duk inda kika yi sallah sai ya shirye ki a gobe kiyama. Don haka sallah, yan uwa, ibada ce mai daraja. Allah ya yi alƙawalin arzuta mai yawan yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce da shi gami da sallah, Allah ta'ala ya ce: "La nas'aluka rizqan wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha." Ka umarci iyalanka da yin sallah, wastabir alaiha, ka jure, domin bai ce wasbir ba, sai ya ce wastabir. Malamai suka ce a ziyadatu fil mabna tadullu ala ziyadati fil ma'ana. Ka jure bi ma'ana ba dan ka ce ma yara su yi sallah azhar da la'asar ba sai ka gaya musu, a azhar in ma kanana ta musu, da mace da yara haka ake yi. Wastabir alaiha la nas'aluka rizqan. Allah ce ba ma tambaye ka arziki, nahnu narzuquk, mu ke arzita ka. Allah ta'ala ya yi bayani akan wani. Malamai suka ce daga cikin abin da ke jama bawa arziki na duniya da kiyama, sallah. Akwai mutumin da yake hidima gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya yi aikace aikace, ya ɗauko ruwa, ya yi kaza, ya yi kaza. Annabi ya ga ƙoƙarin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sal, ga yi buƙatar ka, me kake so?" Ya ce: "Ya Rasulullahi, as'aluka murafaqataka fil janna. Ni abin da nake so shine in zama makwabcinka a aljanna, a ce ga nawa gidan, ga na ma'aikin Allah." Annabi ya ce: "Awa gaira zalika, bayan wannan ba wani?" Ya ce: "Babu ya Rasulullah, huwa zaka, wannan ne kawai." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To fa inni ala zalika bi kasratu sujud, ka taimaka mini wurin sama maka wannan matsayi bi kasratu sujud, da yawan sujada." Me ake nufi da yawan sujada? Shine yawan sallah. Sallah bayan ka ta farilla, ka yawaita yin ta nafila. Allah ta'ala yana son masu yin sallah. Sannan ya tabbata a cikin hadisi, duk lokacin da mutum ya kabbara sallah, za a ɗauko zunuban shi baki da ya ɗora a bayan shi. Idan ya yi ruku'i, ka hanya ɗago, zunuban suna zuba. In ya ɗago sai su tsaya. Lokacin da ya je sujada, zunuban su ma suna zuba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk bawan da ya sujada ga Allah, bi ma'ana saboda cikin sallah, a sujada ɗaya sai an kankare mai zunubi, sai an rubuta mishi lada, sai an ɗaukaka darajar shi. Ka duba wannan aiki da mutum zaka shi yasa ake buƙatar mutum ya yawaita ibada. Annabi ya kasance yana qiyamul laili, ba wai farilla ba, hatta ta tafattar qadamahu, har kawuwan shi suna kumbura, salawatu rabbi wa taslimatu alaihi. Shine kuma aka ce mi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da haka yan uwa masu daraja, a nan za mu tsaya cikin wannan wasiya ta yin sallah. Kowa daga cikin ya umarci iyalinsa, yara ne da sauransu, kama hannunsu ku je masallaci. Mata, ka tabbata sun yi sallah a gida. Wannan shine zai jawo ma alheri da kai da iyalinka duniya da kiyama. Amma duk lokacin da mutum ya sakaci da sallah, to ko a kiyama in sallah bata cika ba, Allah ba zai dubi azumi ba, ko zakka, ko ciyar da miskini, ko kula da marayu. Duk wannan ba shi ba ne. Bayan tauhidi, sallah. Idan sallah ta amsu, to sauran abubuwa za su yi kyau. Idan sallah bata amsu ba, sauran abubuwa ba za su yi kyau ba. Muna fatan Allah ta'ala ya tsare, kare, Allah ya sanya mu daga cikin mutanen da suke tsaye da sallah. Bayan Allah na gari sallah suke yi, kuma suna umarta iyalinsu da yin sallah. Wannan shine kamata kai ma a matsayinka na musulmi kai kuma da wannan ne za ka kare su daga shiga wuta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا.